Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙalubale, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin ci gaba da gabatar muku da sababbin littattafanmu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Ta dai tambayi ƙanwarsa ko Abdul ya taɓa yin wata budurwa mai suna Nuratu, ta ce mata eh, ita ce wacce ya aura ya sake ta kafin su tare, har ma ta tura mata hotonta. Don haka ta saka a ranta za ta bincika wayarsa ta gani ko bai daina kula ta ba. Sannan wannan halayyar tasa ta istimna'i tana ta ƙara gaba. Ta taɓa kama shi yana yi a ɗaki, ga kuma wayar a hannunsa yana kallo yana kiran sunan Nuratu. Hankalinta ya tashi sosai, ta shiga banɗaki ta ci kuka amma ba ta yi masa magana ba sai da ya gama ya shiga wanka. Ta ɗauki wayarsa ta duba, nan ta ga bidiyoyin Nuratu, ta gane ta duk da hotonta ɗaya ta gani. Zuciyarta ta kumbura tana tunanin wannan wace irin shaiɗaniya ce, ya yi aure ma ba ta ƙyale shi ba, tana turo masa abubuwa. Nan ta haɗa su duka ta goge har hotunan, ko da wanda ta saka hijabi ba ta bari ba, sai da ta goge komai ta ajiye wayar ta tafi harkar gabanta. Abdul bai tashi sanin ta goge ba sai tsakar dare da ya kasa bacci ya tashi don komawa falo ya biya wa kansa buƙata kamar yadda ya saba. Kawai ya ga wayan babu komai da ya danganci Nuratu, babu bidiyon da suke sama masa natsuwa. Hankalinsa ya tashi ya dinga shige-shige a wayar, ya birkita bai ga komai ba. Tuni zuciyarsa ta kumbura ta fara azazzalarsa, ya san wayarsa babu key, don haka ya fara tunanin Asma'u ta iya ɗauka ta goge masa. A firgice ya shiga ɗakin gadon ya kunna gulob ya fara tashin Asma'u. Tashi tashi zaune, tana cewa lafiya? Kallo ɗaya ta yi masa ta gane baya cikin hayyacinsa, yana muzurai yana cewa uban waye ya goge mini bidiyoyin wayar nan? Ta ce wasu bidiyoyin? Ya ce kar fa ki raina mini hankali, babu wanda na ba mawa wayata, don haka na san ke ce kika ɗauka kika yi mini bincike. Ta sauko daga gadon cike da kishi ta ce eh, ni ce na goge ɗin. Kai idan kana da kunya har za ka aikata wannan mummunar abun dan na goge ka zo ka tsitsiye ni? Tas ya wanke ta da mari ya ƙara fesa mata wani yana huci cikin ƙaraji ce kin san me kika goge kuwa? To tamkar kin kashe ni ne. Wannan bidiyoyin su ne suke bani farin ciki da kuma lasisin rayuwa. Zan iya mutuwa saboda shirmen nan da kika aikata. Gara ki ce na sake ki a kan ki goge su. Kin cuce ni Asma'u, ba zan taɓa yafe miki ba. Sai ya rufe ta da duka cikin fitar hayyaci. Dukanta yake yi ta ko'ina kamar yana dukan sa'arsa namiji. Sai da ya yi mata laga-laga sannan ya watsa ta waje ya zauna yana ta huci. Sai ya ji kamar gara ma mutuwarsa da ganin wannan rana. Hakan na nufin shi kenan ba shi da sauran abin da zai yi wa Nuratu barazana, ba shi da wata dabara, za ta iya yin aurenta da wanda take so. Yana kallo suna rayuwa mai inganci, alhalin shi tashi rayuwar ta shiga halin ni'yasu dalilinta. Bacci ya ƙaurace wa idonsa a wannan daren. Ita kuwa Asma'u falo ta koma ta kwanta tana wani irin kuka mai cin rai ga jikinta da yake ta karkarwa kamar an jona mata shokin. Ta yi nadamar auren Abdul, ba ta tsinci komai a soyayyarsa ba da aurensa ba sai baƙin ciki da nadama. Ta rabu da tarin masoyanta, ta zaɓe shi da fatan samun rayuwa mai inganci, ashe ba za ta samu ba sai tarin nadama. Ba don tsoron sharrin dare da kuma karnukan da suke haushi ba, da babu abin da zai hana ta tafiya gidansu a daren nan. Haka ta haƙura sai da safe tana idar da sallar asuba da asuba ta shiga kicin ta ɗora ruwan wanka, sai da ya tafasa ta shiga ɗakin gadon don ɗauko tawul ɗin da za ta shiga.
Wankan da shi. Kwatsam ta ga Abdul kwance haihuwar uwarsa yana ta ƙoƙarin biyawa kansa buƙata. Yana kuka yana kiran sunan Nuratu. Baƙin ciki ya turnuƙe ta ba tare da zurfin tunani ba ta koma kicin. Ta je ta ɗauko tukunyar ruwan zafin da yake kai tafasasshe ta shiga ɗakin ta ɗaga ta sheƙa masa duka. Wata irin azaba ta baibaye Abdul, nan take ya dawo hayyacinsa ya saki kururuwa yana ihu kafin ka ce kwabo. Jikinsa ya salube ya yi jawur sai juyi yake yi a gadon cikin azaba yana ihu da har maƙota suna jiyowa. Sai a lokacin hankalin Asma'u ya dawo jikinta ta lura da girman abin da ta aikata. Ita ma kukan ta fara da nadama tare da tsoron kar ta yi kisan kai. Ta saka hijabi tana kuka ta fice daga gidan. Kafin ta ƙarasa gida ta sanar har maƙota sun gaji da jin ihunsa. Sun shigo suka same shi a wannan yanayin aka kwashe shi aka rufa masa zani sai asibiti. Idan ka ga yadda Abdul ya koma sai ka ƙara jin tsoron Allah tun daga kan fuskarsa har ƙafafunsa ya ƙone abin ya yi muni. Sai net da aka saka masa saboda babu damar saka kaya ba kowa ma ake bari ya shiga ya gan shi ba. Fata yake yi kawai Allah ya ɗauki rayuwarsa bai taɓa hasashen rayuwarsa za ta zama haka ba. Cikin ƙanƙanin lokaci Nuratu ta tarwatsa masa rayuwa ko shi ya tarwatsa wa kansa tambayar da yake yi wa kansa kenan. Wata nadama mara kwatance ce take daskare a zuciyarsa. Yana ta istighfari a zuciya da fatan Allah ya yafe masa abin da ya yi wa Nuratu. Hawayensa sun ƙi tsayawa duk kuwa nasihar da yadda ta ƙaddara ce da iyayensa suke tai masa. Sanda Asma'u ta je gida iyayenta hankali tashe tare da tambayar abin da ya faru saboda a firgice take sai haki take yi don a ƙafa ta je. Gani ta yi tsayawa hawan adaidaita sahu ma ɓata lokaci ne. Ta fashe da kuka tana cewa na shiga uku mama, na kashe yaya Abdul wallahi na san mutuwa zai yi. Mama ta jijjiga ta tana cewa ke ki natsu me kika yi masa? Ta ce ruwan zafi na sheƙa masa jikinsa duka ya salube ya yi ja yana can ni na san ma ya mutu. Mama ta ɗora hannu a ka ta rafka salati da ya fito da mahaifin Asma'u ta ce Alhaji yau mun shiga uku mun ga baƙar rana Asma'u ta ƙona mijinta. Hankalin tashe suke tambayar ta abin da ya haɗa su ba ta ɓoye komai ba ta sanar da su. Shi dai babanta gidan ya tafi don ceton shi uwar kuma ta rufe ta da duka tana kuka. Wajen ƙarfe 9 mahaifiyar Asma'u ta je asibiti duba shi yana ganin ta ya tuna da ‘yarsa ce silar faruwar komai ya ce da babar shi Umma na sake ta na saki Asma'u don Allah kar ta zo nan ba na son ganin ta har abada. Zuwa azahar labari ya karaɗe gari matar Abdul ta ƙona shi sai gashi har gidan rediyo ana labarin wata amarya ta ƙona angonta bayan watanni da auren nasu don ma dai Abdul ya ƙi wa 'yan jarida ƙarin bayani. Amma da yake suna da ƙwaƙwalwa sai da suka nemo gidan su Asma'u suka ji ita kaɗai ce a gidan lokacin sai ƙannenta don haka ta yi wa duniya ƙarin bayani cewa wata budurwarsa ce mai suna Nuratu ita take turo masa bidiyoyin banza yana kallo yana biya wa kansa buƙata shi yasa ta kasa jure haka ta aikata masa haka. Duk yadda 'yan sanda suka so tafiya da ita mahaifin Abdul ya hana. Ya ce matsala ce ta family saboda tun da an ji dalilin Asma'u sai kowa yake jin haushin Abdul ɗin har da masu yi masa Allah ya ƙara. Sanda labari ya je kunnen baba hankali tashe ya tafi gida ya samu Nuratu jikinsa har karkarwa yake yi. Ya ce ke Nuratu da gaske ne abin da yake yawo a gari wai kina tura wannan yaron Abdul bidiyon jikinki da gaske kin aikata haka? Nuratu ta fashe da kuka don tun safe ƙawayenta suke kiranta zancen sai kashe wayarta ta yi. Asabe ta ce ba kuka zaki ba bayani zaki masa amma fa malam abin da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa anya Nuratu za ta yi haka? Baba ya ce Nuratu za ki faɗa mini ko sai na yi karairaya ki. Cikin kuka ta ce eh ni na tura masa amma wallahi a lokacin da aurenmu kafin ya sake ni ne yake cewa na tura masa ni kuma na ga tun da mijina ne ai bai haramta ba kuma bayan mun rabu.
Mun rabu sai na ce masa ya goge. Tana rufe baki Baba ya rufe ta da duka ta ko'ina yana cewa shi kenan asirin gidan nan ya tono. Nuratu kin cuce mu, kin janyo mana abin kunya. Yanzu fita ma sai ta gagare ni. Da ƙyar 'yan gidan suka ƙwace ta aka rufa mata da faɗin wannan gangancin da ta yi sai ta ji ina ma mutuwa ta ɗauke ta ta huta. Nan take zazzaɓi ya rufe ta, ta wuni a kwance. Ba ta taɓa nadama irin wacce take ciki a yanzu ba. Ba ta taɓa zaton don ta tura wa mijinta da ya biya sadakin aurenta bidiyon jikinta ba zai zama silar abubuwa marasa daɗi a rayuwarta ba. Tabbas Abdul maƙiyinta ne ba masoyi ba kuma ba za ta taɓa yafe masa ba. Da daddare bayan sallar isha'i sai ga Siraj ya aiko ya yi sallama da ita. Ta tashi da ƙyar ta fito idonta ya yi lulu ga jiri da yake ɗaukar ta saboda yunwa. Suraj ya ce Nuratu me yasa kika kashe wayarki ne? Ina ta kiranki ba na samu. Ta ce ba komai. Ya ce dama sallama na zo ne miki. Ta ce sallama kuma? Na ga ka ce sai wani satin za ka tafi. Ya ce eh tafiya tana nan sai wani satin. Sallama na zo muyi tabbacin mun rabu da ke salon alon ina nufin kamar dai yadda na zo ƙofar gidan nan muka ƙulla alaƙar soyayya haka yanzu ma na zo mu kwance ta. Ƙirjinta ya wata irin bugawa. Suraj yana da barkwanci da tsokana amma bai taɓa yi mata irin wannan wasan ba. Sannan babu alamun wasa a fuskarsa. Ta ce Suraj me yasa? Me ne maka? Ya ce Nuratu yau dai a eriyar nan da kewaye babu wanda bai samu labarin abin da ya faru ba. Sunanki yana ta yawo a gari da cewar kina turawa tsohon mijinki bidiyoyin jikinki. Nuratu kin bani labarin soyayyarku da shi da aurenku har zuwa rabuwarku. Kin nuna mini kin manta da soyayyarsa har abada amma me yasa haka ta faru? Kukanta ya tsananta sai da ta tsagaita sannan ta faɗa masa komai da ya jawo hakan. Ya ce Allah ya kyauta amma dai kin yi wauta. Kin yi wauta. Ta ya za ki tura masa jikinki don yana mijinki? Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Darajar mace ya wuce aikata wannan ya wuce aikata wannan. Mata kuna da kuskure sosai. Yanzu za ki bi duk mutane ne gari ki faɗa musu gaskiya ko kuwa gidan rediyo za ki je ki bayani? Ko kin yi hakan wani ba zai taɓa yarda da ke ba har abada. Zancen da nake miki wannan labarin har Sokoto ya je wasu ma har sun samu hoton shi ana ta sakawa a midiya tare da ƙarin bayani. Ƙila nan gaba ke ma a nemo naki ko ma an nemo ainihin bidiyon. Ya nisa kafin ya ce ki yi haƙuri Nuratu, zan iya auren wacce ta yi aure 10 amma ba zan iya auren wacce bidiyon jikinta ya shiga duniya ba. Ko na aure ki zan yi ta kallon ki da wannan. Saboda haka daga yau ki manta kin yi soyayya da wani mai suna Suraj, ni ma zan manta da ke. Allah ya haɗa kowa da rabonsa na alkhairi. Daga haka ya juya ya tafi. Wani irin yanayi Nuratu ta shiga mara misali. A daidai wannan lokacin tana matuƙar ƙaunar Suraj. Tsaf ta gama tsara rayuwar auren da yadda za ta kasance. Ashe ɗan hakin da ka raina shi zai tsole maka ido har ma ya kashe mata buruka. Ba ta taɓa hasashen tura wa miji bidiyo zai saka rayuwarta a wannan ƙadamin ba. Lallai ya kamata a dinga zurfafa tunani da shawartar shaƙiƙan 'yan uwa kafin aiwatar da komai. Tun daga ranar ta kwanta jinya tun ana banza da ita har aka fara damuwa sai da ta kwanta a asibiti Abdul ya fara samun sauƙi. A yanzu babu abin da yake buƙata kamar neman yafiya daga Nuratu. Kullum zancensa kenan a kira masa ya roƙi yafiyarta. Sau biyu iyayen Abdul ɗin suna zuwa wajen Baba amma sam baya sauraron su, ita kuma tana asibiti. Ƙarshe dai sun samu zuwa asibitin suka roƙe ta tana kuka ta ce ba za ta yafe masa ba. Satin ta ɗaya aka sallame ta ba don zuciya ta ji sauƙi ba sai dai sauƙin gangan jiki. Duk abin da ake yi Kabir yana sane da komai don shi ne yake turo kuɗin aka kai ta asibiti da duk wani abin da ake buƙata amma bai zo ba. Nuratu ba ta yi mamakin rashin zuwansa ba tunda ta nuna masa ba shi da wani tasiri a rayuwarta. Ta zaɓi Suraj a kansa ba tare da sanin saki reshe kama ganye ta yi ba sai yanzu ta fahimci Kabir ne masoyinta na haƙiƙa. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka.
Wato Hausawa One TV. Mun gode.